Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, da fatan kun yini lafiya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi, sharrin da cikin wannan rana Allah ka kare mu. To ‘yan uwana musulmi, ga wani gudunmawa shi ma mun kawo muku yau shi ma. To shi ma dai ana yin sa ne kamar haka. ‘Yan uwana musulmi, wannan fa, wannan dafa'i ne, jalabi ne, kuma maganin mayu ne har yanzu. Eh, in Allah ya so ya yarda in dai kai wannan, to in Allah ya so ya yarda za ka ga abubuwa kala kala a tattare da kai, ko rashin samun ka ya kulle ko kuma dai. To wallahi tallahi Allah in dai mutum ya yi wannan, to in sha Allahu zai ga abin mamaki sosai. Na rantse da Allah, ko mayu ne suka kama mutum ko kuma ka tsare kanka kafin abin ya faru da kai, to za ka iya yin wannan abin. Wannan abin da zan gaya muku, don Allah don Annabi ku daure ku aikata shi. Allah za ku ji daɗinsa wallahi tallahi wannan abin. Kai wallahi ko me za a ma, ko wani sihiri aka ma, ko wani makaru, na rantse da Allah aka wannan abin wallahi ya karye. Na rantse da Allah a yi ma wannan abin ba, in sha Allahu kai wannan abin a jarraba a gani. Wallahi tallahi kun ga abin mamaki, na rantse da Allah. Amma ni abin da nake so da ku, ga shi abin zan gaya muku shi, amma da Allah a yi shi akan ƙa'ida da shauransu, eh, ko ba haka ba. To shi dai kamar yadda aka ce muku jalabi ne kuma dafa'i ne kuma maganin mayu ne. Shi wannan abun da za ku yi shi. Eh, za a samu goro jajaye ƙwaya uku, za a samu goga masi, za a samu citta mai yatsu, za a samu citta mai yatsu. To sai a haɗa su gaba ɗaya, sai a, ban gaya abu ɗaya ba. Za a samu furen tumfafiya. Eh, furen tumfafiya ba, za a same shi ma sai a ciro shi. Sai a haɗa su gaba ɗaya a waje ɗaya sai a daka su. In aka daka su sai a shanya su. Misali aka shanya su in suka bushe, to sai a ɗauko su. In aka daka in suka bushe, to sai a ƙulle su. Misali duk lokacin da mutum zai yi amfani da shi, sai ina turare da shi. Misali shi turare ake da shi. A samu kuma Binta Sudan za a haɗa a cakuɗa. Eh, Binta Sudan za a siya, sai a haɗa da wannan garin maganin, sai a sa Binta Sudan ɗin a ciki. Aka sa aka cakuɗa, sai ana turare da shi. To in aka yi wannan, wallahi tallahi za ku bani mamaki in Allah ya so ya yarda. Eh, in dai aka yi wannan ba, jalabi ne kuma dafa'i ne kuma maganin mayu ne. Dan Allah dan Annabi ‘yan uwana a jarraba a gani. Eh, Allah dai ya ba mu sa'a, Allah kuma duk wanda suka buƙatunsu na alkhairi Allah ya biya musu. Waɗanda suka gaya mana buƙatunsu na alkhairi da shauransu, da wanda muka manta da wanda ba mu manta ba, Allah ka fi mu sani, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Kuma duk wanda zai jarraba wannan sirri, to ya Allah Ubangiji Allah ya ba shi ikon jarrabawa kuma Allah ya sa mu dace. Ya Allah Ubangiji Allah ya sa mu dace a jarraba da Allah a gani. ‘Yan uwana musulmi, ina muku barka da dare, eh, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah Ubangiji Allah dukkan al'amuranmu Allah ka shige mana gaba. Tsautsayi da asara Allah ka kiyaye mu. Sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dukkanin abin ƙi Allah ka kare mu. Duk kowa da kalolin buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya mar. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akhrijna bi nuril ilmi. Allahumma aftahna abwaaba fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karim wa kalamakal bil haqqi rabbil arshil azim. Ya ‘yan uwana, wannan addu'ar da kuka ji ina yi, wallahi tallahi mutum inda zai samu ya haddace ta, to wallahi mutum da ya more a rayuwarsa, na rantse da Allah. Wannan addu'ar tana da matuƙar muhimmanci a tattare da mutum in dai zai na karanta ta wannan addu'ar. Eh, a daure da Allah a samu ko haddace ta ne a samu a yi. Ana ɗan ji ana haddace ta. To mutum in Allah ya yarda Zai ga abin mamaki a tattare da shi in dai ina karanta wannan addu'ar da kuke ji ina karantawa. To Allah ya sa mu dace. Ina bar ku lafiya. Allah ya sa abin da muka bayar a yi amfani da shi. Allah ya sa kuma mu dace. Allah ya hike mu na gaba. Na bar ku lafiya.